Baya nuna dalilin cewa saboda Allah ta'ala yana ƙaunanka ne, bal wani lokacin ma tarko Allah ta'ala zai maka. In ya baka abin duniya kana saɓon Allah kuma kana samun ci gaba, to yana iya yiwa istidraji ne, wato talala Allah ta'ala yi wa mutum ta lokacin da, saboda lokacin da Allah zai kama shi, Allah zai maka kamun da ba zai kuɓuta ba. Allah ta'ala ya tsirar da mu. A cikin dalilai, malam a cikin kawo dalilai da suke ƙara tabbatar da cewa don mutum ya samu duniya baya nufin cewa Allah ta'ala ƙaunansa yake yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tashi daga inda mala yake cewa wa fi jami' Tirmidhi anhu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وفي جامع الترمذي عنه صلى الله عليه وسلم: إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا من يحب.
Na'am. Mala yake cewa wa fi jami'i Tirmidhi, ya zo a cikin littafin Imamu Tirmidhi, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah kan ba da duniya ga wanda yake ƙauna da wanda baya ƙauna. Wanda Allah yake son shi da wanda Allah baya son shi, Allah zai iya ba su duniya. Zaka iya samun mutum mai saɓon Allah, Allah ya ba shi duniya. Zaka iya samun mutum mai bin Allah, Allah ya ba shi duniya. Saboda haka duniya Allah na iya ba wa kowa, da mutumin kirki da mutumin banza, da salihin bawa da fasikin bawa, duniya kam Allah kan iya ba kowa. Amma wala yu'til imana illa man yuhib. Amma imani Allah baya ba kowa sai wanda Allah ta'ala yake so, sai wanda Allah ya kaunace shi, sai wanda Allah ya so shi, shi Allah yake ba wa imani. Amma duniya kowa Allah yana iya bashi. Wanda ya zo ma ya zo duniya ya ce shi bai ma yadda akwai Allah ba ma gaba ɗaya, Allah sai ya bashi duniya. Kowa Allah na iya bashi duniya. Amma imani ba kowa Allah yake bawa ba, sai wanda Allah ta'ala ya ƙaunace shi. Wannan hadisi yana da ɗan tsawo ko kuma yana da wasu bayanai kafin wannan da kuma bayan. Lafazin ya zo a cikin wasu littafai, yana cikin Adabul Mufrad na Imamul Bukhari, kuma yana cikin Tabarani, Mu'jamut Tabarani Al-Kabir da sauran wasu littattafai. Ga yanda lafazin hadisin hasali yanda yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, wa inna Allaha ta'ala yu'ti al-mala, a wani lafazin kenan, yu'ti al-mala man ahabba wa man la yuhib. A wata riwaya, wasu riwaya kamar yadda ya zo nasin da mala ya kawo, yu'ti dunya wala yu'ti al-imana illa man yuhib. A wani lafazin, wala yu'ti dina illa man yuhib. Faman dhanna bil mali an yunfiqahu, a wani lafazin, faman dhamina bil mali an yunfiqahu wa khafa al aduwa an yujahidahu wa haba al layla an yukabidahu falyukthir min qawli la ilaha illa Allah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. A wasu riwayat akwai ƙari cewa fa innahunnal baqiyatus salihat. Wannan hadisi an rawaito shi da lafuza da dama, kuma malamai da dama suka rawaito shi. Wannan hadisin da ya zo daga hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an kawo shi mawqufan cewa magana ce ta Abdullahi dan Mas'ud, wanda malaman hadisi suka ce wannan riwayar cewa daga Abdullahi bin Mas'ud ya fi ƙarfi, amma wasu ɓangare na hadisin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga hadisin, akwai hadisin da ya zo daga hadisin Abi Umama da kuma hadisin Abu Huraira. Me hadisin yake cewa?
Inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Ɗabi'unku, halayenku, kyawawan ɗabi'u, Allah ya raba wa kowa rabonsa kamar yadda ya raba muku arziki. Za ka ga wani Allah ya masa baiwa na kyakkyawan mu'amala, da za ka zauna da shi awa 1, awa 2, awa 3, kwana da kwanaki, ba za ka gaji da zama da shi ba saboda kyakkyawan mu'amalarsa. Duk lokacin da abu zai haɗa ka da shi, daɗi kake ji, cewa ai za mu haɗu da wani. Haka Allah ta'ala ya yi shi, sai Allah ya masa wannan arzikin. Wasu kuma Allah ya raba shi da wannan. Za ka iya samun mutum yana da ilimi, ba ma ilimin boko ba, yana da ilimi har na addini, amma kana takatsantsan mu'amala da shi, saboda kawai ɗabi'un nan nagari Allah bai bashi wannan ba, bai da rabo sosai a cikin wannan. Haka Allah ya raba mana akhlaq, ya raba mana ɗabi'unmu kamar yadda Allah ya raba mana arzikinmu. Kamar yadda muka san cewa a cikin rayuwar da muke yi wani ya fi wani arziki, ko ba haka ba? Arzikin wani ya ninninka na wani, wani talaka ne a gefen wani. Haka ma a babin ɗabi'u, haka ma a babin ɗabi'u. Za ka ga wani abu kaza abu kaza da mutane suke so yana da su, amma Allah ya jarabe shi da mu'amala. Wani kuma za ga ba wani abin kirki ne, amma mu'amala kan masha Allah. To haka Allah ya raba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wa inna Allah ta'ala yu'ti al-mala man ahabba wa man la yuhib. Shi dukiya Allah ta'ala yakan ba da ita ga wanda ya so da wanda bai so ba. Wanda yake Allah na ƙaunansa, Allah zai iya bashi arziki. Wanda Allah baya ƙaunansa ma, mai sabon Allah, Allah na iya bashi arziki ko ya bashi duniya, duk ma'anansu ɗaya. Kaga yana sabon Allah yana ƙara samun ci gaba, kaga yana bujirewa dokokin Allah kuma yana ƙara samun arziki. Allah kan yi wannan. Ai mun karanta aya baya ko, in ba dan kan mutane su kasance al'umma ɗaya kowa ya kafurta ba, da arziki da jin daɗin duniya da gidan gwal da sauransu duk da kafirai za a bawa. Ashe Allah kan iya ba da duniya, yakan iya ba da dukiya ga wanda ya so da wanda bai so ba. Wala yu'til imana illa man yuhib. Amma imani Allah baya bawa kowa sai wanda Allah ta'ala ya ƙaunace shi, sai wanda Allah yake so, shi yake sa ya samu rabo na imani. A wani lafazin, wala yu'ti addina illa man yuhib. Addini Allah bai bawa kowa sai wanda Allah yake so. Za ka ga mutum gashi nan wani abin duniya da me duk bai tara ba, amma Allah ya bashi addini. Zaɓi ne na Allah. Ashe in aka ce a rayuwar duniya wa Allah yake so, ka ce wanda ya riko da addini, wanda Allah ya datar da shi da imani, ba wanda ya gina katon gida ba, ba wanda ya shiga katuwar mota ba, ba wanda ya kaza ba, wanda ya kaza na moriyar duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa faman dhanna bil mali an yunfiqa, a wasu lafazin faman bakhila bil mali an yunfiqa, wanda ya kasance kuma sai gashi duniya an bashi, amma jarabawa da yanda ɗan adam yake son dukiya, ya kasa amfani da dukiyarsa wajen ayyukan alheri da zai tara masa lada. Ba lallai yayi wajibi, amma da sauran nafilfili, kai kaza kai kaza, zai tara ma lada. Bai samu rinjayar zuciyarsa ba akan wannan. Wa khafa al'aduwa an yujahida, kuma ya ji tsoron yaƙi. Yau ya ce yau ga jihadi, tashin hankalinsa ya zo, baya so. Ya samu kansa a cikin wannan, kuma yana da imani, ba wai bai da shi ba ne, amma cikin raunin ɗan adam yana da wannan. Wahaban laila an yukabida, kuma ya ji tsoro, ya ga wahalan dare, a ce yau tashi da daddare ya hana idansa bacci, ya tashi ya yi ƙiyamun laili, shi babban tashin hankali ne a wurinsa. Ai ana samun duk wa'annan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya samu kansa cikin irin wannan yanayi, falyukthir min qawli la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, kamar yadda ya zo a wannan lafazin. A wani lafazin, falyukthir min qawli subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. To ya yawaita zikiri da ambaton Allah. In kaga kana da kuɗi baka iya yin abin kirki na neman lada, In ka ga tsoro kake ji a ce yau ga ba addini kariya, a ce da kai za a je kana tsoro, kana tsorata. In ka samu kanka ƙiyamun laili ya zama maka babban aiki, tashin hankali baka iya yi. To ka yawaita ambaton Allah, ka yawaita zikiri, ka yawaita faɗan la ilaha illallah, ka yawaita faɗan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ka yawaita faɗan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu riwayat ya ce fa innahunna albaqiyatus salihat, su ne wa'anda abubuwan da kake tarawa a asusunka, kake sa wa kanka special savings ɗinka da za ka tarar kenan bayan mutuwa. Kana da kuɗi ka kasa amfani da kuɗinka abin da Allah yake so, kana da kaza ba kai amfani da shi ba, kana da kaza ba kai, to ka yi wa kanka qiyamul laili, ka yawaita ambaton Allah. Wannan ai baya buƙatan ka cire kuɗi ka bayar, baya buƙatan ka yi kaza. Abin da yake buƙata gurinka kawai gyara zuciyarka, ka sabar wa bakinka ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yawaita wannan. A wata riwaya na Imamu Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kawo wannan, ga yanda lafazin sa yake cewa, ya ce man halahu al-lailu an yukabida wa bakhila bil mali an yunfiqa wa jabuna 'anil aduwi an yuqatilahu falyukthir an yaqul subhanallahi wa bihamdihi fa innaha ahabbu ila Allah min jabali dhahabin wa fidda yunfaqani fi sabilillahi azza wa jal. Ka yawaita cewa subhanallah walhamdulillah, wa'annan kalimomin sun fi soyuwa ga Allah fiye da mutum ya ciyar da kwatankwacin dutse, ka ce misali dutsen Uhudu na azurfa ko na zinari, ka ciyar da shi fi sabilillah. Yan ladan da za ka samu bai kai ladan da za ka samu lokacin da kake yawaita faɗin subhanallahi walhamdulillahi ba. Me wannan yake nufi? Ai lokacin da mutum yake da duniya ga abubuwan da Allah ya ce ya yi, kin yin su ai naƙasu ne gare shi, ai tawaya ce gare shi. Malamai suka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa irshadi, in ka rasa ladan wa'annan abubuwa to kar ka rasa ladan ambaton Allah. In ka kasa rinjayar zuciyarka wajen kana da dukiya ka nemi lada da dukiyarka, ka kasa rinjayar zuciyarka wajen ba addinin Allah kariya da lafiyanka da gangan jikinka in ta kama da ranka, kai rauni a wannan babin, kai rauni a babin ka tashi da dare ka yi sallah ka gana da Allah mahaliccinka, to ka yawaita ambaton Allah. La'alla wannan ambaton Allah zai toshe maka wani ɓangare cikin wancan abin da ka rasa. Sannan kuma cikin fa'ida, ambaton Allah nan shi zai gyara ma zuciyarka, wa'annan abubuwan da ka kasa yi sai ka samu sauƙin yin su. Mai yawan ambaton Allah, mai yawan zikiri, yana da wuya ya ɗau zuciya a ya ɗau dukiya a zuciyarsa. Zai ɗau dukiyar ne kawai a tafin hannunsa, saboda yana yawan ambatan zikiri, ya samu nutsuwan zuciya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sa'annan kuma tashin dare, ai yawan ambaton Allah zai gadar ma ka ga cewa kana jin daɗin alaƙa da Allah. Duk yadda kake jin daɗin bacci, sai ka ji cewa daɗin ganawa da za ka yi da Allah wallahi ya fi komai daɗi. Ba wanda yake sanin daɗin ƙiyamun laili sai wanda ya saba. Ɗaya daga cikin magabata yana mai cewa wallahi da masu sarauta da masu iko da masu mulki da sun san kwanciyar hankalin da muke samu sanadiyan ƙiyamun laili, da sun yaƙe mu a kai, da sun zo suna ta gwagwarmaya da mutewa, lallai sai sun ƙwace mana ƙiyamun laili su su samu wannan. Saboda nutsuwa yake saka. Baya daga cikin ɗabi'a mai kyau ga musulmi baka sabar wa kanka ƙiyamun laili ba, ko raka'a biyu ka saba wa kanka kana yi. Idan an ce alfijir zai fito ƙarfe 4:30 misali a garin da muke yanzu, kwatankwacin wannan lokacin, mafi karanci ka tashi ƙarfe 4 saura kwata mana, kan ka gama alwalanka kayi ƙarfe 4, ka je ɗan minti 30 ɗin nan kai ma ka ji cewa kana ganawa da Allah mahaliccinka. Ka ji nutsuwan da zaka samu. Kowa na bacci, komai a nutse, tunaninka baya wani abu sai kawai ga kana a gaban Allah, kana ganawa da Allah, kana gaya wa Allah bukatunka.
Kana gaya Allah, gani nan ya Allah, ban da iko, la haula li wala quwwata illa bika ya Allah. Wallahi ka saba wannan, cikin sati ɗaya ka ga bambancin nutsuwa da zaka samu a rayuwarka. Kana da shi baka da tashin hankali, baka da shi baka da tashin hankali. Saboda me? Kana da Allah, kana ganawa da Allah. Saboda haka yawancin yawan ambaton Allah shi zai gyara ma zuciya. Duk wayannan ayyukan da kake da sakaci a kansu baka son yi, sai ka ga kana samun sauƙin yi. Wannan yana daga cikin fawaid. Kuma ai wayannan naƙasu da ka samu a wayannan wajen ciyar da dukiyarka, wajen ƙiyamun laili, wajen jihadi da sauransu, yana iya kasancewa mutum hatsari ne da ka rena su, amma la'alla gobe kiyama su zama ma fitina. La'alla wasu ma har ka shiga abin da ya zama wajibi ma ka ƙi. Tun kana ɗaukan cewa ai ba wajibi ba ne kaza, ai ba wajibi ba ne, har ma ka zo ka yi sakaci da wajibi. Wannan kuma zai iya kai mutum ga halaka a gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai maka irshadi da ambaton Allah. Shi yasa an karɓo daga Mu'az, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi, yake cewa laisa shay'un anja min azabillahi min dhikrillah. Babu wani abin da yafi saurin kuɓutar da mutum daga azabar Allah kamar ambaton Allah. Babu aikin da ya saurin kuɓutar da kai daga azabar Allah kamar ambaton Allah. Saboda haka ya kamata mutum ya kasance yana yawaita ambaton Allah. Amma Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo ɓangaren da yake da munasaba da abin da yake faɗa. Don Allah ya baka duniya ba dalili cewa Allah na ƙaunanka ba ne. Wannan baya nufin cewa Allah na ƙaunanka, bal yana iya yiwa jarabawa ce. Saboda ita duniya Allah na ba wanda yake ƙauna da wanda bai ƙauna. Ka san akwai ban abun ban mamaki. Wasu da har wanda ya karatun addini, wani yana sukan wani, ita in karatunsa ya yi albarka kullum za ka ga rigarsa a koɗe. Mahaddacin ƙur'ani bai ka wayan iliminsa ya yi karatunsa ya yi albarka, ka ga rigarsa a koɗe. Ka ga abu ya yi muni kenan. Yanzu alaran man da ya sa riga na 100,000, 200,000, yana nuna cewa karatunsa ya albarka ne, yana nuna Allah na ƙaunansa ne. Wannan ma ba ɗan fa wannan ba ne, wannan ma ba da dabara da damfara damfara da dabara dabara shi yake hawa mota mai tsada ba. Wannan ba dalilin cewa Allah na san shi ba. Wanda kuma yana nan kullum jallabiyarsa guda biyu, in ya wanke ɗaya ya sa ɗaya, wallahi baya nuna Allah baya kaunan shi. Ba mamaki yanda kake rena shi nan shine in ya rantse Allah sai yayi kaza, kuma Allah sai yayi. Law aqsama ala Allah la abarra. Mutumin da kake ganin ba komai ba ne, amma da zai ce wallahi Allah sai kayi kaza, kuma Allah sai yayi, saboda yanda Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa. Saboda haka samun abin duniya ba mizani ba ne cewa Allah na ƙaunanka. Babban abu shine lokacin da ka samu duniya ka nemi lahira da wannan duniyan. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah. Farkon abin da ya kamata ka nema lokacin da ka samu duniya, ka fara yi wa kanka booking reservation mai kyau a cikin aljanna. Sannan fa wala tansa nasibaka minad duniya. Sannan sai ka yi tunanin me zaka ɗanci na duniya, amma ka tabbatar ka samu me, ka sami tabbacin ka samu lahira. Abin da ake so da duniya kenan. Amma in ka samu duniya sai wannan abin duniya ya rudar da kai, ka ɗauka wai Allah na ƙaunanka ne, shi yasa sai ka yi sakaci, to shaɗan ya gama da kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am. Mala yake cewa
وقال بعض السلف: رب مستدرج بنعم الله عليه وهو لا يعلم، ورب مغرور بستر الله عليه وهو لا يعلم، ورب مفتون بثناء الناس عليه وهو لا يعلم.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Ɗaya daga cikin magabata yana mai cewa wa rubba mustadrajin bi ni'amillahi alaihi wa huwa la ya'lam. Wallahi babu mamaki mutum yana cikin ni'imar Allah, gashi yana samun kaza, yana samun kaza, amma wallahi talala Allah ya masa, amma shi bai ankara ba. Yana iya yiwuwa komai ka taba ya zama kuɗi, mulki kake nema ka samu, kaza kake nema ka samu, duk abin da ka nema ka samu. Wallahi kana sai ka ɗauka cewa ai cikin ni'ima kan kai kan Allah ya ma ni'ima. Wallahi ba mamaki talala Allah yake maka, amma baka sani ba. Wa rubba maghrurin bi satrillahi alaihi wa huwa la ya'lam. Wallahi babu mamaki kuma abin da kake yi Allah ya ɓoye ba wanda ya sani, Sai ka ɓuya wannan kuma ya zame maka halaka baka sani ba, ya zame maka shi ya jefa ka cikin abin da zai yaudare ka. Shine ka yi tunanin cewa ai kana yi ba wanda ya sani, kana sata ba wanda ya sani, kana barna ba wanda ya sani, kana zina ba wanda ya sani. Wani zai tashi daga garin da ya je ya gina wani guest house a wani guri can a ɓoye a Kano ko a ina, sai ya je zai shashancinsa, sai ya sa mau'idi a nan. Shi yana ganin ba wanda ya sani, ai Allah bai tona mai asiri ba. Saboda haka sai ya samu kwanciyar hankalin cewa ai shi kan yana sha, ya yi barna a ofis, ya yi barna a kasuwa, ya yi barna a wurin aiki, duk ba a ganewa. Sai ya ɓuya a ƙarƙashin wannan saboda Allah ya rufa mai, sai ya ɗauka cewa ai wannan alama ce cewa Allah na ƙaunar shi. Sai ya ruɗu, sai ya yaudaru da wannan. Wallahi Allah na sane da kai baya nufin cewa Allah na ƙaunanka dan ya rufa ma asiri akan wayannan. Wa rubba maftunin bi thana'in nasi alaihi wa huwa la ya'lam. Wallahi ba mamaki wani kuma fitinan Allah Allah ya sa masa, mutane na ta yabansa, ai sai kai wani, ai sai wani, ai sai wani. Ashe jarabawa ce Allah ya ɗaura shi akai, amma shi bai sani ba. Sai ya ɗauka ai shi iyawa yayi, ai Allah ne yake son shi, ai shi yasa duk inda ya je jama'a zu. Amma fitina ce baka sani ba, fitina ce baka sani ba. Saboda haka duk waɗannan kakka ruɗu da wani abu na duniya da mutane suke maka ko da kake samu na duniya, ka tunanin me alaƙanka da mahaliccinka. Wannan shine babban sako. Kan wannan ya bari ka ji ƙarfin saƙon Allah. Ai kai ne kaza, an ka je kaza, haka mutane ko ina ana son ganin ka. Ba wannan ba ne dalilin cewa kai nasara. Wannan baya nuna dalilin nasara. Nasara wannan ya rage tsakaninka da mahaliccinka. Ka bar mutane kowa ya faɗa abin da yake faɗa. An rawaito cewa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya zo sai ta yaban shi, ga khalifan manzo sallallahu alaihi wasallam, ga thaniya sunaini, ko ba haka ba, ga kaza ga kaza, wanda duk siffofin da aka faɗa babu shakka Abubakar Siddiq ya cancance su, bal dalilai sun tabbatar da su. Amma sai yake cewa Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waj'alni khayra ma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Ce ya Allah, ina roƙonka kada ka kama ni da abin da mutanen nan suke faɗa, wannan yabo da suke mini, Allah kakka kama ni da wannan abin. Allah ya ce to ho kai ne ka isa ya zama mani fitina. Allah kakka kama ni da wannan. Waj'alni khaira ma yadhunnun. Ya Allah, roƙon da nake maka, su zaton da suke mini kenan cewa ni mutumin kirki ne, ni kaza ne, roƙon da nake ya Allah ka sa na fi haka alheri a gurinka. Duk abin da suke faɗa a kaina, ya Allah ina roƙonka ka sa na fi haka a wurinka. Sannan kuma waghfir li ma la ya'lamun. Allah kurakure na da basu sani ba, Allah ka gafarta mini su. Wallahi law alimu qabiha sarirati la'aba salama alayya man yalqani. Bayan Allah na gari kenan, kuna yaban shi, kai ai wani kaza, ce kai shi karan kansa sai ta cewa wallahi da sun san kurakurai na a ɓoye, da wanda ya haɗu, da za su haɗu da ni gobe ba mai mini sallama ma. Haka suke ganin su ba komai bane. To saboda haka kakka bari duniya ta yaudare ka, saboda ilimi, saboda kuɗi, saboda mukami, saboda me, ka ɗauka cewa ai wannan yake nuna Allah ke ƙaunanka. Kuskure ne wannan. Allah ya sa mun fahimta. Na'am, malam sai buɗe sabon fasali yake cewa Na'am.
فصل. الاغترار بالدنيا.
Na'am.
وأعظم الخلق غرورا من اغتر بالدنيا وعاجلها فآثرها على الآخرة ورضي بها بديلا من الآخرة.
Na'am. Wa a'zam al-khalqi kuma yayi.
وأعظم الخلق غرورا من اغتر بالدنيا وعاجلها
Wa ajalaha fa atharaha.
وآجلها فآثرها على الآخرة ورضي بها بديلا من الآخرة. الدنيا نقد والآخرة نسيئة، والنقد أحسن من النسيئة.
Na'am.
ويقول بعضهم ذرة منقودة ولا درة موعودة.
Na'am.
ويقول آخر منهم لذات الدنيا متيقنة ولذات الآخرة مشكوك فيها ولا أدع اليقين للشك.
Na'am.
وهذا من أعظم تلبيس الشيطان وتسويله. والبهائم العجم أعقل من هؤلاء، فإن البهيمة إذا خافت مضرة شيء لم تقدم عليه ولو ضربت.
Lam taqdum.
لم تقدم عليه ولو ضربت. وهؤلاء يقدم أحدهم على عطبه وهو بين مصدق ومكذب.
Baina musaddiqin.
وهو بين مصدق ومكذب.
Na'am, malai sai sabon fasali. Malai yake cewa faslun al-iqtiraru bid-dunya, yaudaruwa da duniya. Ga yanda duniya ke yaudaran wasu. Ai malam Bahaushe ya daɗe da gama magana da ya ce duniya budurwar wawa. Kullun yaudararsa take yi, tana nuna masa kullun yana ganin ta kyal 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 kyal, amma duk na yaudara ne. Malam sai fasali akan cewa duniya na da yaudara. Kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani, fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Malam sai yake cewa wa a'zamul khalqi ghururan man ightarra bid dunya. Duk wanda ya fi ko abin na cikin halittu baki ɗaya, duk wanda ya fi faɗawa cikin yaudara, babu wanda ya kai wanda ya yaudaru da duniya. Duk wata yaudara, wallahi babu yaudarar da ta kai duniya gabaki ɗayanta ta yaudare ka. Wa ajalaha fa'atharaha ala al-akhirah. Sannan ya gaggauta shi jin daɗin duniyan, ya fifita hakan akan lahira. Duk wanda duniya ta masa wannan, shi dai gaggawan ya ci dai moriyar duniya, shi dai samu abin duniya, shi dai duniyan nan ba dai duniya ake ba, a dai samu duniya, daga duniya sai Kaduna, shi dai samu, shi dai ci me yake so, sai ya fifita wannan akan lahira. Mala ya ce wannan ya fi kowa yaudaruwa. Wa radiya biha min al-akhirah, har ma ya samu kwanciya, ya fi yadda da duniya akan lahira. Shi dai tunda duniya yake dai ci duniyarsa. Hatta ya kula ba'du haula, mala yake ce har wasu daga cikinsu masu irin wannan tunanin wanda duniya ta yaudare su, sai ya ce suna masu cewa ad-dunya naqdun wal akhiratu nasi'atun wan naqdu ahsanu minan nasi'a. Ai duniya shine ita ce zaka samu yanzu, shine tabbas a hannu, amma lahira ai wannan wani abu ne gaibu, ba ya san zaka samu ko ba zaka samu ba, amma tunda ka ci duniyar mana, tunda yanzu kana da daman samu. Saboda haka abinda za a baka a hannu gashi nan yanzu zaka same shi, ya fi abin da za a ce ma je ka dawo gobe zaka samu. Saboda haka tun daga duniya yanzu da daman ka same ta, ba gwanda ka ci duniyar ba, lahira kan ai ba tabbas. Ita akwai masu irin wannan tunanin. Wa yaqulu ba'dhum, wasu kuma suna mai cewa dharratun manqudatun wala durratun maw'uda. Mu abin da muke buƙata, mu abin da muka gamsu da shi, azzarra shine mafi kankantan, wato to wani abin nan, abin da ake cewa atom. To Hausan ma zarra ne, to wai zarra, to da hakan na gani yawanci kawai na zarra, to zarra dai larabci ne. Amma wani malami ya ce abin da za ka iya ɗan kwatanta mafi ƙaranci cikin abin da ido ke gani da za ka iya kwatanta zarra, ya ce shi ne kamar da safe lokacin da hasken rana ya fara fitowa ɗin nan, in ka buɗe window ta inda haske ke fitowa, ai za ka ga hasken ko a cikin hasken ai za ka ga wasu abubuwa, wasu mitsi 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 mitsi. Ya ce to wannan shine zarra. To wai sai suke cewa wai ka samu wannan ƙwaya ɗaya gashi nan a hannunka, ai ya fi a baka durra, durra al-lu'lu'ul kabiratul azima, a baka wannan precious stone, duwatsun nan masu tsada, a ce ma amma sai gobe, alkawari aka maka sai ka dawo bayan wata ɗaya za a baka.
Sai ai ka samu wannan ɗin gashi na a hannunka. Abinda Larabawa suke cewa ne a matsal ɗinsu, wai baidatul yau khairun min dajajatil ghad. Ko ba haka ba? Baidatul yawm khairu min dajajatil ghad. Ai kwai da zaka samu yanzu ya fi a ce gobe ka dawo ka karɓi kaza. Ha, ba dai wannan saboda baka da tabbas goben. To haka su suke wa duniya kallo, cewa to kuna ta mana aljannan nan da sauransu, abinda ga duniya yanzu muna da damar mu samu ta kowace hanya, wannan shine tabbas. Amma mutum ka zo ka rasa duniya, lahiran ma ba tabbas. Wannan ya rudar da su. Malam yake cewa wannan yana daga cikin yaudarar duniya da take yi wa mutum. Wa yaqulu ba'dhum, wa yaqulu akharu minhum, wani daga cikin masu irin wannan tunanin ga abin da yake cewa: ladzatu dunya mutayaqqana. Ai daɗin duniya, jin daɗin duniya, moriyan duniyan nan wani abu ne da ke da tabbas. Yanzu ka samu kuɗinka, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka more, ai wannan kana da tabbas. Waladhatul akhira mashkukun fiha. Amma ai daɗin lahira ai watakila ne, ai ba tabbas. Amma na duniya ai wannan tabbas ne. Sabida haka wala ad'u liyaqina bishakki. Wannan ka'idan malamai ma sai amfani da shi. Al-yaqin la yazulu bishak. Yace to ni kaga abin da nake da tabbas, a'a, ba zan ajiye shi in ɗau abin da ba tabbas ba. Tunda duniyan nan ne yana da tabbas, in na samu na kukuta zan ji daɗin ta, ta ya zan bar kuma daɗin duniya in tafi akan lahirin daban da tabbas? Ai ko malam bai faɗi komai akan wannan, kafin wanda yake irin wannan maganan, babban abu shine ba yi da ma yaƙinin cewa ya yarda da abin da Allah yake faɗa. Shi yasa malam sai yake cewa irin wannan, wa hadha min a'zami tablisil iblis wa taswilihi. Malam yake cewa wannan yana daga cikin mafi girman rudani da shedan yake sanya mutum ya rudar da kai ka kasa gane ma ina ne hanya, ya raya maka wani abin shirme ka ɗauka wani abin kirki, kai ta tunanin cewa fa to fa ga gwanda duniyar nan fa mutum ya ci rabansa. Sabida me? Ce to in ka ce sai lahira kam ai baka da tabbas, akwai mata a lahira, akwai mata a aljanna. Ya ce to ga na duniya, bari dai na duniya tukuna. Akwai duniya a lahira, ya ce to annan ba tabbas, bari ya sha na duniya tukuna. Malai ya ce wannan yana cikin mafi girman rudani da shedan yake jefa mutum a ciki, da zai sa kana rayuwa a duniya har rayuwar da baka da tabbas. Wa taswilihi, kuma haka shi yake sa shedan ya zayyana musu munanan ayyuka, mutum ya ɗauka abin kirki ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa sawwala lahum, ko ba haka ba, wa amla lahum wa zawwala na shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shaytan shi ya raya musu. Me ma'anan taswil? Shine ya raya maka sharri, kai kuma kana kallon sa matsayin alheri. Sharri kake kai, amma kullum kana tunanin wani abin kirki ne, sai ya ɗaura ka akan wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam sai yake cewa wal bahaimul ujmu aqalu min haula. Kun ga dabbobi da tinkiya da akuya, sai wallahi sun fi wa'annan mai irin wannan tunanin hankali. Da tinkiya da sauran dabbobi har alade, duk wa'annan dabbobin mai irin wannan tunanin, dabbobin nan sun fi shi hankali. Sabida me? Fa innal bahimata idha khafat madarrata shay'in lam taqdum alayhi walau duribat. Ai dabbobi in suka ji tsoron za su cutu daga wani abu, wallahi ba za su je ba. Ko da kana dukan sai ka ki, kana dukan akuya ta ga cewa danja ne, wallahi sai dai juya. Duk dukan da za ta ba za ka mata ba za ta je, tunda tana ganin cewa wannan abin halaka ce. Amma fa wa ha'ula'i yaqdumu ahaduhum ala atabihi wa huwa baina musaddiqin wa mukaddib. Amma wayannan ga wani nan yana fadawa ala atabihi, ku yi wasali a ta din ya ɗau fatha, ta din ya ɗau fatha, atabihi bi ma'ana halakihi. Mutum yana dosan halaka, amma duk da haka yana tantaman cewa gaskiya ne ko ƙarya. Gashi nan fa ga halaka a gabansa, Ga wutan jahannama a gabansa, ga azaban kabari a gabansa, amma ya tsaya yana tantaman gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Na ce atabihi kusa wasali, saboda in ka karanta atbihi zai canza ma'anan. In ka karanta da sukunin ta, saboda al'atbu yana nufin allinu wan ni'ima, sauƙi da ni'ima. Kaga ya ba shi ake nufi a nan. Ai la yaqrumu ala ni'ima, ba wai ni'ima ya dosa ba, ya doshi halaka ne. Shi yasa atab din bi fatil ta'i, ina ganin hakan shi yafi daidai, wallahu ta'ala alam. Saboda haka mutum yana shiga halaka, amma duk da haka har yanzu yana tunanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma dabba in ta ga halaka fa, ai ba ta ce bari in je in ɗanɗana tukuna, ko ba haka ba? Ƙi za ta yi, duk dukan da za ka yi, duk bugun da za ka yi wa dabba sai ta ƙi, saboda tana ganin halaka. Ashe wa'annan dabbobi, in ji Malam Ibn al-Qayyim, ashe sun fi mai tunanin cewa duniya ce tabbas, lahira shakka ce. Allah ta'ala ya tsare mu. Fa hadha ad-darbu, na'am.
فهذا الضرب من الناس، فهذا الضرب إن آمن أحدهم بالله ورسوله ولقائه والجزاء فهو من أعظم الناس حسرة، لأنه أقدم على علم وإن لم يؤمن بالله، لأنه أقدم على علم وإن لم يؤمن بالله ورسوله فأبعد له.
Na'am. Na'am. Li'annahu aqdama ala ilmi. Fa ab'ad lahu.
فأبعد له.
Fa ab'adu lahu, na'am. Malam sai yake cewa irin waɗannan mutanen masu irin wannan tunanin kamar ɗayan biyu ne. In ya kasance in amana ahaduhum billahi wa rasulihi wa liqa'ihi wa jaza'i, in dai mai irin wannan tunanin da shedan yake raya masa irin wannan a kwakwalwarsa cewa ya ji daɗin duniya kawai saboda lahira ba tabbas, in dai ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah, ya yi imanin akwai ranar da zai haɗu da Allah, ya yi imanin akwai sakayya daga gurin Allah, in kai alheri ka samu alheri, in kai shari ka samu shari, in dai ya yi wannan imanin, to fa huwa min a'zamin nasi hasratan. Irin wannan ashe ya fi kowa cikin wanda ya fi kowa da zai kasance cikin baƙin ciki a gobe kiyama, saboda zai zo ya yi nadama tunda ya yi imani da wayannan abubuwa, amma duk da haka sakacinsa a duniya ya sa ya kwabar. To yana daga cikin a gobe kiyama wanda zai fi kowa taɓewa, ya yi asara, ya baƙin ciki. Yake cewa sabida me? Li'annahu aqdama ala ilmin, sabida ya fada halaka bisa ga basira da ilimi. Tunda ya yi imani, ya yarda da abin da Allah ya faɗa, amma duniya ta ruɗe shi, duniya ta yaudare shi, ya fada cikin halaka. Tabbas ashe yayi ne ala basiratin minhu, ashe bisa ga ilimi yayi. Saboda haka gobe kiyama sai yafi kowa nadama, sai yafi kowa hasara. Wa in lam yu'min billahi wa rasulihi fa ab'adu la. Wanda kuma dama bai imani da Allah da manzansa ba, dama wannan kwata-kwata ma yayi nesa da batun cewa ya tunanin lahira, ko ba haka ba? Daman shi bai imani da lahiran ba, saboda haka shi dama ya fi nesa da abin. Sabanin kai da ka imani, kamar nan malam yake ƙoƙarin gaya maka cewa ni ba na ja ban da dogon bayani akan wanda bai imani da Allah ba. Dama wannan bai imani da Allah ba, wannan babban abin da yake buƙata mu karantar da shi yadda da Allah, kamar yadda malam zai zo ya fara bayani akan sa shi ma. Amma yanzu ai ana maganar mumini ne da duniya ta yaudare shi, shi ake ƙoƙarin a tsamo shi yanzu, shi ake ƙoƙarin a ceto shi, saboda shi ne farko. Duk sauran ai ko kafiri ma kai mumini wani lokacin ba sai ka mai wa'azi ba, rayuwarka yake zama masa darasi, saboda jinya ce. Kamar yadda wani yake buga misali, ana ƙoƙarin ana maganan cewa ana musulmai ku gyaru, shine wani ya ce ku bai sa kuka damu da ga wanda ma ba su ma yarda da Allah ba, ku bar wa'annan mana, wannan ba dai sun dai yarda ba, mai sallah yana yi, mara sallah baya yi, ka je ka kula da wa'ancan ma. Shine wani ya buga masa misali, mai maganan dama irin yana ɗan ilimin likitanci, sai ya ce masa a'a, ya ce to kai likita ne, ya ce an kawo maka mara lafiya, mara lafiya aka kawo maka, ya karye a ƙafa, yana fama da ciwon kai, yana fama da kaza, daga cikin matsalolinsa kuma yana fama da gudawa. A matsayinka na likita, wanne za ka fara treating? Wanne za ka fara yi? Ya ce a gudawan zan fara yi mana. Ya ce sabida me? Ya ce to a ai maganin ciwon kai, maganin ciwon jiki, maganin zazzaɓi, Duk wannan in ka bashi ba zai zauna, in bai zauna a zuciyarsa, bai zauna a tumbin ba, ai an samu matsala. Ai duk zai amai da gudawa, duk ya zubar da su. Sai haka sai ka fara magance wannan saboda sauran magungunan su samu zama. Yace eh, haka ne. Yace to haka musulmai suke. Musulmai su ne tumbin duniya. In ka magance musulmi, duk wani abin da zaka zo ma da sauƙi. To shine kamar malam yake maka ishara a nan. In dai maganan wanda daman shi bai yarda da lahira ba ne, ai daman batunsa wannan wani abu ne daban. Yanzu kai da ka yarda da Allah, ka ce ka yi imani da Allah, ka yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani cewa akwai sakamako a gobe kiyama na alheri ko na sharri, kuma ka je ka faɗa wannan, kafi kowa taɓewa. Amma wanda daman bai imani ba, wannan daman shi daman ya fi nesa daman da abu. An fahimci wannan? To malam sai ya kawo wa'annan maganganu guda biyu sai ya warware maka su. Masu cewa ai ka samu yanzu a hannu ya fi a ce sai gobe, wai suna gwada irin rayuwa na abubuwa da dama na duniya. Ai haka ne, ko ba haka ba? Abinda za a baka yanzu, ga appointment an ce to ga wannan yanzu, amma akwai wanda zai fi so ka, ina ganin zuwa wata 3 za ka samu. In kana da hankali ka ce a ban wannan, ko ba haka ba? Me yasa? Sabi na ɗan adam ba tabbas, na Allah ba haka yake ba. Shine abin da malam zai fara raddi akai yanzu. In ka kakka kwatanta abin duniya, ai wayannan abubuwa guda biyu dukkaninsu na duniya ne, ko ba haka ba? Dukkaninsu na duniya ne. Saboda haka ka bambance duniya da lahira, ka bambance duniya da aljanna. Malam sai yake cewa:
وقول هذا القائل النقد خير من النسيئة.
Na'am. Na'am.
فجوابه أنه إذا تساوى النقد والنسيئة فالنقد خير.
Na'am.
وإن تفاوتا وكانت النسيئة أكثر وأفضل فهي خير.
Akthara.
أكثر وأفضل فهي خير.
Na'am.
فكيف الدنيا كلها من أولها إلى آخرها كنفس واحد من أنفاس الآخرة؟
Na'am.
كما في مسند الإمام أحمد والترمذي من حديث المستورد بن شداد.
Na'am.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا كما يدخل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع.
Na'am.
فإيثار هذا النقد على هذه النسيئة من أعظم الغبن وأقبل الجهل.
Na'am.
فإذا كان هذا نسبة الدنيا بمجموعها إلى الآخرة، فما مقدار عمر الإنسان بالنسبة إلى الآخرة؟ فأيما أولى بالعاقل إيثاره العاجل في هذه المدة
Na'am, ajila.
إيثاره العاجل في هذه المدة اليسيرة وحرمان الخير الدائم في الدنيا والآخرة، أم ترك شيء حقير صغير منقطع عن قرب ليأخذ ما لا قيمة له ولا خطر له ولا نهاية لعدده ولا غاية لعمله؟
Masha Allah. Malam sai yake cewa mai cewa yanzu ai abin da zaka samu a hannu, ai duniya yanzu ita gata nan da daman ka samu, ai yafi alheri akan abin da za a ce gobe je ka dawo. Malam sai ya ce jawabu, ga jawabin da ga amsan da za mu ba mai irin wannan. Eh, wannan maganan daidai ne, idza tasawan naqdu wan nasi'atu fan naqdu khair. Idan wanda za a baka yanzu da wanda za a ce sai an jima za a baka, in daidai suke, ai gwanda a baka a yanzu. An gane ko? In dai duk abin duniya ne, duk yanzu za a baka da za a ce sai an jima, ai a baka yanzu ai yafi. Amma wa in tafawata, amma in darajar su ba ɗaya ba ne, wa kanatin nasi'atu akthara wa afdala fa hiya khair. Amma idan kuma wanda in aka yi jinkirin yafi wanda za a baka yanzu, ai tabbas ai wanda aka jinkirta ma ɗin nan, wanda aka ce sai daga baya za ka samu, ai yafi falala, yafi alheri. Wannan ko da abin duniya ne. Mala yake cewa fa kaifa wad dunya kulluha min awwaliha ila akhiriha ka nafasin wahid min anfasil akhirah. Balle kuma ka duba, ba ma wai dan me zaka samu, dan kwabbai, dan nerori, dan daloli da zaka samu ba, duniya ga baki ɗayanta in ka kwatanta da lahira, kamar numfashi ɗaya ne kawai da sauran numfashi da ba iyaka da za a yi a lahira. Kamar numfashi ɗaya kenan kawai duniya ta ƙare in ka kwatanta da rayuwar da za ka yi a lahira. Saboda haka kwatanta duniya da lahira ma bai kamata ba, har ma kai ta tunanin wanne ne ya fi. Ai ba za su ma, Ai kaman ka rage darajar lahira ne in ka tsaya kwatanta duniya da lahira. Alam tara anna al-sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna as-sayfa amda min al inna al-asa, inna as-sayfa amda min al-asa. Baka ganin ka rage wa takwabi daraja in ka zo kana cewa ai takwabin nan ya fi sandan nan kaifi? Ai ka rage wa takwabi daraja, ka rage mata daraja. Me na kwatanta kaifin takwabi da sanda? An gane ko? Saboda haka kwatanta duniya da lahira a wannan babin ma ai barna ne kawai. Mala yake cewa kama fil Musnad, kama yadda zuwa cikin Musnad na Imam Ahmad wa Tirmidhi da kuma Tirmidhi. Wannan hadisin na cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahih Muslim, sai dai lafazin da mala ya kawo a nan ga yanda yake cewa daga cikin hadisin Mustawrid bin Shaddad qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa mad dunya fil akhirah, misalin duniya da lahira in ka kwatanta ba wani abu ba ne kwatankwacin duniya da lahira illa kama yudkhilu ahadukum isbi'ahu ko usbu'ahu ko asbu'ahu, duk yanda ka faɗa ba kuskure, fil yammi falyanzur bima yarji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin duniya ba komai ba ne, misalin duniya an ka kwatanta da lahira face kaman yanda wani ku zai tsoma yatsarsa a cikin teku. Ka duba ɗan me za ka samu, me za ka fito da shi. To haka fa duniya take ka kwantata da lahira. Ɗan wannan da za ka samu ka tsoma yatsanka a duniya, a ruwa, a teku, ɗan rabon da za ka samu, ɗan ɗin ma ka samu ɗigon guda ɗaya biyu kenan. To shi ne fa kwatankwacin duniya ka kwatanta da lahira. Lahira shi ne kamar wannan tekun, ɗan abin da ka tsamo shi ne duniya. Ta ya za ka bari wannan ya tafi? Wannan lafazin a cikin lafazin a wannan hadisin a lafazin Imamu Muslim har rantsuwa ma yake yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi mad dunya fil akhirah illa mathala an yaj'ala mithla an yaj'ala ahadukum isbi'ahu hadhihi wa ashara ahadu ruwat kenan bi abin nan Yahya bi sababatihi fil yammi falyanzur bima yarji. Annabi ya ce wallahi kun ga duniya, kwatankwacin duniya ko kwatanta da lahira, wallahi kamar mutum ya tsoma hannunsa ne a teku ya fidda hannu, ka duba me za ka samu, me ka ɗiba a teku. To haka fa duniya take gaba ɗaya duniyanta. To yanzu shine wannan za ka tsaya kwatanta cewa a baka wannan da wancan? Ai ba ma kwatantawa, ba wajihin da za ka kwatanta. Shi yasa mala yake cewa fa'itharu hadha an-naqdi ala an-nasi'ati min a'zami al-ghabn wa aqbah al-jahl. Mala ya ce ashe fifita irin wannan dan da shi zaka samu na duniya dan kaɗan ɗin nan, digon hannun nan, ka fifita shi akan lahira da girman tan nan, yana daga cikin mafi girman asara da bugun hanci da ake yi wa mutum in kai kasuwanci. Abin naira, abin da bai fi naira 2 ba a sayar ma a miliyan 2. Haka ne fa lokacin da ka tsaya tunanin duniya akan lahira. Wa aqbahil jahl, wannan yafi munin jahilci. Wa idza kana hadha nasi nisbata dunya bi majmu'iha ila al-akhirah, idan wannan shine kwatankwacin gabaki ɗaya duniya in ka kwatanta da lahira, fama miqdaru umuril insani bin nisbati ila al-akhirah. To in ka kwatanta rayuwar ɗan adam mana ga lahira, kwana nawa za ka yi a duniya in ka kwatanta abin da za ka yi a lahira? Shekara nawa za ka yi a duniya in ka kwatanta da abin da za ka yi a lahira? Fayuhuma aula bil aqili, wanne ya fi cancanta ga mai hankali? Itharuhu al-ajila fi hadhihi al-mudda al-yasira wa hirmanu al-akhirah ad-da'ima fil wa imanu al-khair ad-da'ima fil akhirah. Shin mutum ya fifita wannan gaggawan daɗin duniya ɗan kaɗan ɗin nan na zamani lokaci kaɗan, shekaran fa malam 60-70 ne, haka annabi ya faɗa al'ummarmu. Duk wanda kaga ya wuce 70 extra time yake yi, bonus ne kawai. Duk wanda kaga ya wuce 70 bonus ne kawai. Amma annabi ya ce amaru ummati baina 60 wa 70. To in ka duba kullum abin da nake cewa, in kaddara za ka yi 70 ɗin, in ka duba 70 ɗin kwana nawa ne a ciki, shekara nawa ne jin daɗin? Shekara nawa ne jin daɗin? Kafin ka kai shekara 20, 22, ka san me duniyan ne, ka san me daɗin duniyan ne ma? In ka samu kuɗi ka san me za ka yi da su? Ai ba ka san me za ka yi da su ba.
Sai ka fara wani lokacin ka fara, to kaddara ce a 20 ka mallaki hankalinka, ka ji daɗin duniyan, ka ji waye. Kana zuwa 40 ka fara danna ribas, sai dai a ce to ka rage kaza, ka rage kaza, kana ji kana gani, gishiri ka rage, ka daina cin siga, ka daina cin maiƙo, ka daina. Wani da aka lissafo mana ya ce to me rage zan ci? Ce to me rage? Ce to me jin daɗin? Kakkaci gishiri, kakkaci siga, ka kaza, sanyin ma ka rage AC, ka rage. Ce to me rage a duniya? To in ka duba fa kenan. Saboda haka daɗin kenan ka ce cikin shekara 40, shekara 20 kake da shi. In ka duba shekara 20 kuma, abin da kai bacci a ciki one third ne. Kashi ɗaya bisa ukun shekara 20 duk a bacci ka tashi. Awa 8 ba, mafi yawanci ba haka ake yi ba. In ka duba kaga awa 8 a wuninka na kullum, ɗaya bisa uku ne, duk ya ƙare a bacci. To kaga bisa ukun da ya rage, in ka cire lokacin da ka ɗauka na wanka, in ka duba lokacin duk wannan fa ka gama cike wannan larurar rayuwa ne, abin da ya rage ɗin sai ka ya bai ga bisa ɗaya bisa uku ba. To ɗaya bisa ukun ka lissafa a cikin shekara 20, kaddara shekara 7 shine fa daɗin duniya. A cikin shekara 7 nan ka tuna yaushe ka taɓa wuni ba ɓata ma rai ba. Yaushe ka taɓa wuni, wallahi ko ranar sallah ne sai ka ga abin da ya ɓata ma rai. To wai wannan duniya ce yanzu zaka bari wai kana ma kwatanta ta da lahira? Wannan duniya ce kake ma tunanin ka kwatanta ta da lahira? Saboda haka mala yake cewa to ka duba kwana nawa za ka yi. Saboda haka lokaci da kake a rayuwa a duniya, kasancewa lokaci ne ɗan kaɗan. Muna kan lokaci kuma mai duba lokacin kamera yana nuna min lokaci yayi. Za mu dakata nan insha Allah, sai mu fara darasi mai zuwa insha Allah daga fa'itharu duniya, fa'itharu hadha naqt ko sai mu fara wannan gaban insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.